Wannan dokar haraji, ɗaya daga cikin abin da ya sa muka soke ta, ai mun soke ta ne akan cewar ta fitar da wani haraji wanda aka ƙaƙaba ma dukiyar gado. Muka ce wannan ya ci karo da shari'ar Musulunci, kuma saboda ya ci karo da shari'ar Musulunci, ya ci karo ma da constitution, domin constitution ya ce abin da ya danganci gado yana ƙarƙashin ko tsarin dokar al'ada, customary law, ko kuma dokar shari'a. To shari'ar Musulunci ga yadda ta ce. Saboda haka babu zancen wata doka ta zo ta ci karo da abin da ke cikin constitution. Daga cikin abin da muka rusa kenan. Kuma yanzu waɗansu mutane suna cewa sukar da ake yi a cikin doka wai muna yi ne ko don ƙabilanci ko don saboda shugaban ƙasa ba ɗan ɓangaren mu ba ne ko makamancin wannan. Ai kamar yanda wato suka hana, suka ce babu dokar, suka ce family income, abin da ya zo ma iyali, ba za a karɓan masa haraji ba. Sun koma ta wani waje sun ce estate, wanda a cikin ma'anar estate akwai attarika, kuɗin gado, estate za a karɓi haraji a ciki. Sun hana ta nan wajen, suka zo suka halatta ta wani wajen, abinda 'yan majalisa suka rushe, suka ce ba za a yi ba. Saboda haka ba bisa son zuciya muke suka akan wannan ba, ko ba wani abu ne yasa ake yin wannan ba, don a nuna ma waɗanda suke zamanto 'yan bindiga suka ɗauka suna ganin babu hanyar da za musulmi zai yi rayuwarsa a cikin wannan tsarin sai ta hanyar kawai ya ɗauki bindiga, an karkashe shugabanni, an kawo an tada zaune tsaye, an zo an yi da'awar cewar za a kafa hukuncin Musulunci, wanda hukuncin Musuluncin ba ma su san shi ba. Don mu nuna kan cewa a cikin wannan tsarin musulmi da suke zaune, musulmi za su iya tabbatar ma da kansu ƙa'idodin zaman lafiya wanda yake kuma za su aiwatar da addininsu. Ƙa'idodin nan an ba mu dama mu aiwatar da addininmu. An yadda da dokar, an yadda da hukunce-hukuncen shari'a da kotuna na shari'a, wanda duk abin da ya shafi ɗaiɗaikun abin da ya shafi na mu'amala ta rayuwar ɗan adam, bisa shari'ar Musulunci ake yin ta. Saboda haka 'yan uwanmu wanda suke da wannan gurguwar fahimta su gane, su dawo, a zo a daidaita yadda al'amura za a samu zaman lafiya, za a samu tabbatar da addini. Yanzu gashi.